Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda za ku creating username a cikin Solana wallet, wato Phantom wallet. So kamar yadda muka sani, kwanan nan Solana suna ta fito da abubuwa masu matuƙar daɗi wanda suke ta ba da airdrop kala-kala wanda ake samun alkhairai a ciki. Sannan kuma suka ba da update cewa kowa ya shiga ya creating na username, sannan ka nemi follower kai following, kai ma ai following ɗinka. So ga yadda ake yin creating na username. So da fari idan ka shigo za ka ga ga wani guri nan gurin da aka rubuta "Create your username a unique identity", sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi za ka ga yana ta wannan abubuwa, kawai sai ka ɗan ƙyale shi ya gama. So da ya gama zai nuna maka nan, gashi nan "Create username". So ga abubuwa nan, ga su nan, sai ka taɓa ƙasa ɗin nan da aka rubuta "Continue". So in ka taɓa continue zai kawo ka inda za ka sa username ɗinka, sai ka yi searching na username wanda idan ka samu wanda kake so available, kawai sai ka zaɓa. Gashi nan na sa Sman TV, wanda koyaushe shi ne username ɗina. So gashi nan, in ya kawo ka nan gurin sai ka taɓa wajen collectibles ɗin nan, sai ka zaɓi emoji da kake so ya zama kamar shi ne wato hoto na username ɗin naka. So gashi nan, a nan za ka zaɓi wato emoji da kake so wanda zai zama shi ne kamar wato hoto da zai zama. So ga su nan kala-kala. So bari na zaɓi wannan icon ɗin na dala. So gashi nan zan taɓa save ɗin nan. So gashi nan na yi save. So da ka tafi zai nuno maka wajen anonymous ɗin nan. So za ka ga ya rubuta maka "Continue" a ƙasa. So sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta continue. Nan wajen secret phrase ne yake tambayar ka cewar ka tabbata ka yi saving. In ka yi saving za ka ga yayi tick. So da ka taɓa za ka ga wato wallet wallet da kake da su a cikin wannan ɗinka, kawai sai ka taɓa create username. So gashi nan na taɓa create username, gashi nan ya kawo ni nan inda zan taɓa wato done. So shikenan, wannan shine hanyar da ake bi a yi creating na username a cikin wato Phantom wallet ta Solana. So shikenan, ka yi creating username. Yanzu a sama za ku ga ga username ɗina da na yi creating, a ƙasa kuma ga account ɗina nan. So shikenan, in kai haka shikenan ka yi creating. So idan kana so ka shiga ciki, wato in ka taɓa wajen nan wajen profile ɗin nan za ka iya shiga wato wajen edit na profile ɗin username ɗinka da kai. Za ku ga ga username ɗinka, sannan kuma in kana da followers za ka gansu a ƙasa. So tunda yanzu na yi creating bani da followers, in ka taɓa wajen edit za ka iya shiga ka editing ɗin username ɗinka, sannan ka editing na bio da sauran wajen link wallet da wajen privacy. So wannan shine dai a taƙaice wato yanda ake creating na wallet, sannan kuma da yanda ake shiga a editing na wallet ɗin. Nan kuma wajen settings ne, wanda idan ka shigo cikin settings duk za ka ga wato abubuwa da za ka iya shiga ka saita, da wanda kuma za ka shiga ka gyara, da wajen su disconnecting na app da dai sauran abubuwa, da wajen developer, duka suna cikin settings, wanda wannan daman mutane sun san abun da ake a cikin settings. So a taƙaice kenan yadda ake creating na wato username a cikin Phantom wallet. Allah ya ba mu sa'a. So a je a yi following ɗina, ni ma zan yi follow.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.